Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga jamhuriyar Nijar ɗin. Yaje kuje da sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suka fara saka kafan wando ɗaya da 'yan tawayen da suka fara bayyana ƙarƙashin jagorancin Idris Madaki da kuma Muhammad Sala akan bayanin cewa a dawo da Bazoum, kuma kazalika an yi juyin mulki ba bisa adalci ba. Za ku da sojojin suka fara ɗaukar matakan da ya dace akan 'yan ta'addan. Aka zalika kuma dai za dai ku ji wasu sirrika da aka bankaɗo a jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika dai za dai ku jadda shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya sanya hannu tare da bada umarnin a kamo duk wani ɓarawon gwamnati, duk wanda ya ci kuɗin ƙasar jamhuriyar Nijar. Abdurrahman Tchiani ya bada umarni a kamo shi, a gurfanar da shi a gaban kotu ya girbi abin da ya shuka. Haka zalika kuma za ku ji irin maƙudan kuɗaɗen da aka bayyano a gidan Muhammadu Bazoum, wanda ake zargin cewa tabbas ana yunƙurin kai su can ƙasar ta Faransa ne. Haka zalika kuma za ku ƙara sauraron yadda aka yi awon gaba da malaman makaranta a yankin jihar Tillabéri duk a jamhuriya ta Nijar ɗin. Sai ku gyara zama tsaf domin jan cikakkun rahotannin game da bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan hukuncin da Tchiani ya yanke akan a kamo duk wani ɓarawon ƙasa wanda ya ci kuɗin ƙasa a gurfanar da shi a gaban kotu. Shin kuna ganin wannan hukuncin yayi daidai a kamo ɓarayin ƙasan ko kuma a kawai a ci gaba da? Shin kuna ganin aikin binciken kamo waɗanda suka ci kuɗin ƙasar ta Nijar hakan zai iya ciyar da ƙasar gaba ko kuma zai iya mayar da ƙasar koma baya? Da mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shugaban rikon kwarya, shugaban ƙasa, shugaban Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya rattaba hannu kan wata doka na naɗa mambobi na Kwaldef 35. Abubuwa masu tsanani za su fara nan ba da jimawa ba. Barayi masu almubazaranci da masu cin hanci da rashawa da masu yin sama da faɗi da masu karɓan kuɗin jabu tun daga hannun babbar kifi zuwa ƙaramin kifi za su ruguje nan da kwanaki masu zuwa. A ƙarshe dai lokacin adalci ya zo, insha Allahu. Haka ne aka rubuta wannan rubutun abin da yake nufi. Nan da ba jimawa ba insha Allah za a fara kamen barayin gwamnati. Duk wanda ya ci kuɗin ƙasa zai shigo hannu. Wannan rubutun haka yake nufi. Gaskiya ne. Yau ne aka naɗa wayannan mambobin, insha Allah nan da ba da jimawa ba za a fara aiki. Duk wanda ya san ya ci kuɗin ƙasa insha Allah zai shigo hannu. Shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya rattaba hannu. An naɗa wayannan mambobin 35 za su fara aikinsu nan da ba da jimawa ba. Haka aka rubuta. Allah ya ba mu sa. Dama ai ba zai yiwu kai sai haka a je a kama mutum ba, sai an naɗa wasu masu aikinsu. Mutane suna cewa haka kai sai ba zai yiwu a je a kama mutum ba, sai a samu hujja kwakwara tukun sai a kama shi. Amma haka ana yi, ko kana da laifi ko ba ka da laifi ana iya zuwa a kama ka, to kenan ba zai kawo mana zaman lafiya ba. Amma in dai an tabbatar ka yi sata, yauwa sai a kai ka kotu, alkali ya yanke ma hukunci bayan an yi bincike kenan. Allah ya tabbatar mana da
A to yau bincike kenan za a yi, lalle a bincika insha Allah duk wanda ya yi sama da faɗi da kuɗi a amso su. Tunda suna murna waɗancan na ƙasashen waje an hana mana ɗiba su ko. To a ɗiba, a dawo gida a ɗiba, wanda ya ci sai a amsa, wanda kuma bai ci ba a ƙyale shi. Wanda a bisa gaskiya ta a ƙyale shi, amma duk wanda ya ci a amshe su kawai a aikin ƙasa da su. Insha Allah tunda dama dai 'yan Nijar wasu suna murna kuɗaɗenmu na ƙasashen waje an hana. Har da jin daɗi wai an hana mana kuɗinmu na hana ƙasashen kamar na Nijar. Saboda an yi juyin mulki wai wani murna shi kai an hana. To har da kai kana cikin asara, har da kai da ka murna an hana a ɗobo kuɗi na ƙasashen waje waɗanda a hakkinmu namu na Nijar an hana kana murna. To sai a dawo gida kenan, wanda ya ci dukiyar ƙasa da nan zuwa shekara 10 wani abu a amsa a ba ƙasa su. Haka nan shi ya daidai. Ai Nijar na faɗa muku, in kai ma kana son Nijar, in baka son Nijar, in ma kana son sabon gwamnati, in ma baka so, in wahala ta tare kai za a shanta, in kuma daɗi na tare kai za a sha ne. To ka gani abinda muka fata Allah ya sa alheri, kuma Ikon da an ka ba su na amsa waɗanga kuɗaɗe ga waɗanda sun ka sata, to Allah ya ba su iko. Allah ya ba su iko ta bakin Amadu da ya ce dai wagga addu'a dai ta Sani Atiya ta yi haka ne. Lalle wagga addu'a Amadu ya ce ta Sani Atiya ta yi. Eh, insha Allah an zaƙulo saura insha Allah, kuma abin da ya ci gaba nan mai gaskiya shi ta wanda bai da gaskiya ya hiddo kuɗin mutane.
Da yake bayani a gidan talabijin RTN mallakar gwamnatin Nijar, alkali mai shigar da kara a kotun ɗaukar ƙara ta birnin Yamai, Salisu Shebu, ya ayyana cewa bayanan da suka tattara sun yi nuni da cewa sun gano an ɗauki hotunan barikin dogarawan fadar shugaban ƙasa da suke zargin hamɓararren shugaban ƙasar ya tura wa Faransawa. Sannan ya ce sun bankaɗo tsarin da aka kitsa a ƙoƙarin tantance filin da jiragen helikwafta za su sauka su ɗauki shugaban da iyalinsa domin kai su birnin Kebbi.
Des filmages du camp de la garde présidentielle dont les images sont envoyées.
Mai shari'a Salisu Shebu ya kara da cewa binciken kayayyakin da aka kama a hannun masu yunkurin tserewar da wanda aka gudanar a fadar shugaba Bazoum sun ba da damar kama makudan kuɗaɗe da kadarori masu daraja.
Une fouille minutieuse des colis et une perquisition opérée dans la résidence de l'ancien président.
Ya ce miliyan 86 da jika 250 na sefa da dalar Amurka 17,017 da euro 3,833 da pound na Ingila 5 da Ghana cedi 16 da zinare gram 2,800 da azurfa gram 333 da kwamfutoci uku da na'ura guda ta ɗaukan hoto da wayoyin hannu 13 da layukan waya masu tarin yawa da takardun filaye kimanin 25 da dai wasu wayoyi sama da 10 da aka lalata da bindiga samfarin Beretta da sauran kayayyaki. Sannan an kama kuɗaɗe miliyan 68 na sefa da kuɗaɗen ƙasashen waje a hannun wasu dogarawan fadar shugaban ƙasa da ake zargi da hannu a yunkurin tserewarsa.
13 téléphones portables, 25 actes de cession.
Wani na hannun daman hamɓararren shugaban ƙasar Sahanin Muhammadu da ke mai da martani akan waɗannan zarge-zarge na kallon abin a matsayin yunkurin shafa kashin kaji.
Bayan mun saurari wani jigo cikin kuci General Tumba a ƙasar Lome, inda ya kwatanta cewa da a wannan da shugaban ƙasa ba su ga wace irin technology ta zamani ce wadda ya kamata a zo da ita wadda za a iya kai musu hari a samu galaba, wanda ya kwatanta ma idan an ka ce ana son a hidda shi shugaban ƙasa, ko shakka babu sai dai a ɗauki gawa tai. Kusa annan yanzu ku unwani da shari'a ku ce wai a'a har yanzu ku kuna nan bayan zance haba. In mai hwaɗi bai da hankali to mai saurari yana da hankali. Kuma su sani wa da Allah yana nan, hukuma Allah bai kwana.
To amma a ra'ayin shugaban ƙungiyar Grass Gayya Salisu Amadu na ganin bai kamata ya gaugawar yanke hukunci kan bayanan na hukumomi ba.
Sha'anin shari'a ba a anticipate, ba a gaugawa kada miya dawa na rumbu. Paske shari'a wata gona ce daban wadda duk lokacin da ka ɗauke ta sai ka ga ashe ta huce wannan bayanan. Gidan shugaban kasa dan an ce an samu kuɗi, miya amma mamaki a ciki? Gidan shugaban kasa dan an ce an samu zinariya, miya mamaki a ciki? Ba dan an ga kuɗi ba za a ce ga muno kuɗin, ba dan an ga zinariya ba za a ce ga muno wani zinariya, ba dan an ga muno wani kama za a ce ga muno wani. Sai shari'a ta yi bincike a huddo a huɗu menene wannan abin mun kwashi kuma miye za a yi da shi.
A ranar 20 ga watan Oktoba da ya gabata ne majalisar sojoji ta CNSP ta ba da sanarwar daƙile yunkurin tserewar shugaba Muhammad Bazoum da iyalinsa da jami'an tsaronsa biyu har ma da masu dafa masa abinci su biyu, lamarin da ya haifar da babbar muhawara a tsakanin 'yan ƙasa.
Kai lissafi ka gani yau babban ma ci gaban da an ka samu ƙasarmu yanzu yadda ya kasance ana ƙoƙarin Nijar ta samu 'yancin kanta. Ka gane ko shugabanni su samu 'yancin kansu, abin da suka so su yi, abin da ba su kuma su dakatar da shi. Ka gani ko ƙasar da suka so su dama da ita, wadda ba su so kuma su yanke alaƙa da ita, shine ake ce ma wannan 'yancin kai.
'Yan ta'adda dai har yanzu dai a wasu ɓangarorin jamhuriyar Nijar ɗin suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka, yayin da a 1 ga watan 11 ne shekara ta 2021 da uku 'yan bindiga wasu 'yan ta'adda suka yi awon gaba da wasu ɗalibai a nan yankin jihar Tillaberi. Abinda da ya yi matuƙar gagarumin taro al'umma hankula, musamman ma dai da aka yi awon gaba da ɗaliban malaman 'yan makarantun. Da dai mu kawo muku cikakkun rahotannin zuwa nan da an jima kaɗan.